Fiye da yadda baka zato. Haba.
Kana son su sosai. Shikenan, ajiya sosai ba. Ka kyauta.
Haba Najashi, haba Najashi. Ka bar wannan magana, zan maka abin da wallahi sai ka zo ka kasa godiya.
Shikenan.
Eh, na gani. Kai kawai, amma sai na samu kuɗi ba.
Yes, ji. Amma dai fa ka san fa magana fa dai ba dai dan fa gaskiya ba ne, ka san fa ba ne ba.
Malam Abbas.
Na. Me?
Wallahi kana bani mamaki. Wai shin dan Allah, wai me kake tunani a kaina ne? Alhalin ka san ina son ka. Ba wani a gabana in ba kai ba. Kuma kai ka san babu wanda ya isa ya shiga tsakaninmu. Balantana har ya raba mu.
To, kin gane ni dama ba wani abu ne ke tsorata ni ba illa halin ku na mata. Sai ga saurayi ya zage ya dinga ma yarinya bauta a soyayya. Amma sai ta bari ya zo wuya. Ta riga ta san ya riga ya shiga bagin da zai. Kawai sai su fara masa wulaƙanci. Kawai ni dama abin da nake ma ji ma tsoro kenan. Ba wai wani abu ba.
Amma kai ka san bai kamata ma a ce ni kana saka na irin sahun matan nan ba. Bai kamata mata su taru sun zama ɗaya ba.
Wannan haka ne.
Ko ba haka ba? Don haka don Allah ka cire ni a cikin sahun mata.
To shikenan. Komai ya wuce. Yanzu ya maganar picnic ɗin da za mu je. Kin san fa ya kusa.
Ashe ba.
Ya jima.
A ka ce ba wani abu.
Wallahi tallahi shi sa dama nake son tuna. Ko mu dubu za mu tafi ai yawwa.
Ai da ka san cin gam.
Kai, malam, me kake a nan gurin?
Wannan wace irin tambaya ce? Ya za a kace masa wani me to wuri na ya zo?
To ba da ke nake magana. Malam, tambaye ka nake. Me kake a cikin gidan nan?
Eh, da waye wannan?
Yayana ne.
Assalamu alaikum.
Wallahi zan yi maka halin. Kuma kafin na je in dawo kafin kawar gidan nan. Ke kuma za mu haɗu.
To kuma kin ce yayanki ne kuma ina yana ta faɗa in bar nan ƙofar gidan.
Yayana, ka kwantar da hankalinka.
Eh.
Ka sa wani damuwa a rayuwarka. Ka bar ni kawai da shi.
A to nan na ga ruwan ƴan dawa ne da shi.
Bar ni kawai da shi.
Kuma kin san ni in ba ƙyale shi zan ba gaskiya.
Ka ƙyale shi, ka bar ni da shi.
To shikenan.
Baby. Kin tabbatar ni yanzu masoyinki ne?
Ƙwarai da gaske, ai ni da matan na daɗe da yadda kai mai ƙaunata ne.
To ni duk ba nan ba, ni matsalar guda ɗaya ce. Ya za in sami yadda ki?
Ai ka kwantar da hankalinka, idan aka ce akwai so to za a iya samun ƙauna. Idan ku akwai ƙauna a ciki tabbas akwai yadda, saboda ka san duk wani abubuwan ba za su taɓa faruwa ba sai da yadda a ciki. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To ni na daɗe da yadda da kai 100%.
Gaskiya ne. Ko? Kuma da gaske kina sani wallahi.
Ƙwarai da gaske.
Zo mu kira na gala.
Yau, Nasir, hawainiyarka ta kiyaye ran mutum. Eh, idan kuwa ka ƙi ji, wallahi wallahi ba za ka ƙi gani ba. Ni da kai mu zuba, shege shi zai fasa. Ni da kai, wallahi mu dinga yi mu ci gaba da yi, mu ga wanda zai nasara tsakanin ni da kai.
Ni abin da nake so in nuna miki, baki isa ki raba ni da Sayyada ba. Sayyada aiki ce, amma ni kuma ƴar uwata ce, cikin mu ɗaya, tunda mahaifinmu ne ya haife ni. Mahaifin da ya haife ni shi ya haife ta.
In baka ƙyale ni ba da ko me kake nufi, wallahi na ishe ka. A gidana ne nan, ina da iko da shi, uwarka ta mutu. Yawwa.
Ke kina takama da gidan nan ne, yanzu mahaifina fa i kore ki daga gidan nan, dole ki fita. Ni ko gidanmu ne, dole in zauna, ko bayan ya mutum gado na ne gidan nan.
Kai ko ubanka bai isa da ni ba, ka ji ko? Ba abin da zai mun, duk na ishe ku riga da wando gaba ɗaya. Shikenan sai ka dinga zagi na? Eh, dan ka gani bana kula ka bana maka magana? To ga alhajin ai ya zo yanzu. Ka ci gaba da zagi na.
Ka ci gaba da zagi na, gashi na ai.
Da Sayyada da shi Nasir duk 'ya'yana ne na haife su. Don haka babu wani mahaluki da ya isa ya hana ni in yi iya bakin ƙoƙarina don haɗin kansu. Duk ƙoƙarin ki raba mun kan 'ya'ya, wallahi kin yi kaɗan.
To ni fa ne ɗauki cikin Sayyida fa wata ɗaya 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 har wata 9. Ai ba kai ka ɗau cikin ta ba. Ni na san zafin haihuwarta.
Gaskiya ne, ke kika ɗau ciki, ke kika haihu, ke kika san zafin haihuwa duk, amma da wanda ya ɗau cikin da cikin da komai ni ne na ɗau ɗawainiyar wanda ya ɗauki cikin. In kika yi wasa wallahi zan yanke wannan igiya, kuma billahi la ilaha illa huwa ƙarya kike kice za ki cusa wa 'ya'yana wata tarbiyya wadda kike ganin za su rabu kansu zai rabu, ba zai yiwu ba. Kai, duk wata huɗuba da za a gaya muku ta banza ce, ka sake jikinka ka miƙe ƙafa nan gidan ubanka. Duk wanda zai ma wata magana ka rabu da shi. Kuma Sayyada yar uwarka ce, kai mu'amala da ita yadda ya kamata, ka taimake ta duk lokacin da take buƙatar taimako, kar ka raunana ta, kar kuma ka yarda wani ya cutar da ita. Da abin da ya kamata na shawara ka bata, ka yi zumunci da ita ko bayan raina.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Wannan magana ma kawai mu batta, gaskiya ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba.
Ba za ka iya rabuwa da ita ba? To in baka rabu da ita ba ya za ka yi da ita?
Sai in aure ta. Sai in aure ta kawai.
Aure? Baka san abin da kake faɗa ba amma baka ma san kuma inda yake ma ciwo ba. To bari in gaya maka, kar in sake jin wannan magana a bakinka. Na gaya maka.
Komai ba komai kawai. Kun ban magana kawai shikenan.
To kai fa, ga wannan to. Ka riƙe. Karɓi mana. Ka rage wasu matsaloli.
Ma gaskiya ni na gaya miki 100,000 nake so wallahi.
Amma wannan ɗin ai baka san da su ba ko? Kuma wa'yancan ɗin ma in an je banki za a kawo maka ne. Ba.
To me abu tunani?
To, ina da na ga dai.
Yaushe zan ci?
Jibi nake so tafiya.
To, me matsala?
Matsala dai ba ta wuce dai ta ɓangaren iyali. Mai kula da iyali. To na ga duk garin nan ba wanda ya kamata in zo in shaidawa hakan face kai.
Ba Alaihi Sunusi, don Allah ka bar wannan magana. Shin wai dangantaka ta da kai da irin amanar da take tsakaninmu, shin kai ne kake shahinta?
Ai ba shakka ciki.
To in ba shakka kake ba Alhaji Sunusi, ya kamata ka gane ni a cikin zuciyata kana gari baka gari, a'a kana da rai baka gari baka da rai, abin duk da ya shafi iyalinka ya shafe ni, na daɗi ne ko kishiyarsa. Sannan kuma na yarda na ƙudurce a zuciyata ko faɗuwa ne na mutu, in kana da rai iyalina ba za su shiga cikin ta'aba ba.
Insha Allah.
Don haka to duk wani tunani da taso wannan, ai ba sai ka zo, kama zo ka ce da ni in za ka yi tafiya in kula da iyalinka, ai ɓata lokaci ne. Ka gane?
Gaskiya.
Wanda ya kamata ne Allah ya bar zumunci. Ubangiji Allah ya ja da ranmu. Sannan kuma 'ya'yan da muka haifa Allah ya shirye su. Ba komai, ka daina wannan tunanin. Jibin da safe ko?
Jibi da safe insha Allah.
Allah shi kiyaye.
Insha Allah.
Ina maka fatan alkhairi.
Na gode.
Allah da kai lafiya.
Na gode. Na gode.
Aje su
Na gode. Sai an jima.
Umma, kina nan?
Ina nan ina ɗan nazari.
Dama Umma, ina so na ganki daga ni sai ke. Umma, ya kamata a yi magana aure na da Amir ko?
Magana aure? Ai za a yi, amma na fi so ki bari ku ƙara fuskantar juna da ke da shi tukunna.
Umma, to ai mun fuskanci juna.
Abin da na gaya miki, ina so ku fuskanci juna da ke da shi, kin gane? Saboda ke ki san halin shi, shi ya san naki, sannan sai a yi magana auren, ai haka ake yi.
To shikenan Umma, duk abin da kika ce ai shi za a yi.
Yawwa, haka nake so. In na gaya miki magana ki yadda. Yawwa, to ga kuɗin da kika ce dama akwai wa'annan a hannuna.
To na gode. Bari in je in shirya sai in zo.
A je a yi.
To kuma ban da abin ka Ahmad, sai ka je ka yo kati kamar za a ci.
To in banda abinki, kin san me nake so ne? So nake a garin nan a bikin da ba a taɓa yi ba. Bikin fa magini aka ce miki. Dole ne a kece rainin bikin da ba a taɓa yi ba. Dalilin da yasa na buga wannan application ɗin kenan.
Ya maganin fati?
Fati? To ai fati na gaya miki ke tawa ce ne fa taki ce. Da ana so a haɗa da wata karfan kafa mai ƙirar zabiya. In kin ganta daga nesa da kika san shikenan ne.
Ah, to gaskiya in dai ka ci gaba da yin wannan maganar da hadda ni.
Da to billahi lazi in kika ganta ko wallahi ba kya so ki ƙara haɗa ido da ita ba. Fuskar ta fa in ta shiga ran jaji jaji take yi. In sauro cije ta baƙe ke yi. Ya za ka haɗa girki kin haɗe kin haɗe kyau. Kuma fati za a yi shi jazaman fati za a yi shi in Allah yadda.
Na ji wasu ne suna cewa fati, wasu suna jina, wasu kuma suna a cewa za a yi walima.
A'a, kin gane me nake so? Fati za mu yi, za mu daki fati na gaske.
Allah dai tabbatar mana da alheri.
Maman tana ciki?
Duk suna ciki.
To da Allah ki ce mata ina da ɗan abu.
Ka dai shiga dai, ka dai shiga.
A'a, ya haƙuri zan zo ne.
Kai ka kasa zuwa ku gaisa da mama, kun kasa zuwa ku ido biyu da ita.
Za mu yi Tunda na kusan mallaka ki, a dole mu ido biyu ko?
Da Allah ka shiga mu. A mallaka ta ma za ka yi? Sai ma in ce a ɗaga bikin.
Ya Allah ba ki haƙuri, Allah ba ki sauran sati 2 ki ce a ɗaga biki.
Sai a mai da shi wata 2.
Ina!
Shi kenan.
Mu amince wa juna 'yan mata.
Na amince.
Kina sanya kuka da hawayen zuci, da hawayen zuci.
Mun amince wa juna ɗan gata.
Na amince.
Kana sanya kuka da hawayen zuci.
Ni fahari na kirke ƙauna, in na ga dama zan gina ƙauna ta yi mana tari a cikin raina. Mu kauce wa juna 'yan mata. San kina sanya kuka da hawayen zuci, da hawayen zuci.
A cikin raina kai na fi bege, duk dare rana zan daidage gana da miƙe dukkanin ƙauna. Na amince wa juna ɗan gata. Na riƙe son ka daidai a jiki har zuci.
Zuci ta karɓa saƙon ƙauna, san kiyaye arba a cikin raina. Yanzu na duba kin wuce ɓarna, sai mu gode wa Allah 'yan mata. Mun amince wa juna ba hawayen zuci.
Ta taho bani ruwa, na sha ni na bari damuwa.
Ya masoyi, taho karɓi ruwa, da ka sha ka ji daɗi a ranka. Ya masoyi na, zo nan karɓi, unga sirri na, kai nake zaɓi, madarar ƙauna. Taho kurɓi, ungo shaya masoyi ɗan gata. Kai nake so a raina, a jiki har zuci.
Mun shiga daula ba wata illa, alkawar kulla bita yin daula ba wata matsala a cikin ƙauna. Sahiba ni da ke mun cancanta, mun amince wa juna ba hawayen zuci, hawayen zuci.
Ya fitilata mai haska ni a cikin mata, ni ce zani zan maka nuni a cikin ƙauna, kar ka ya da ni kai ɗan gata. Mun amince wa juna har a cikin zuci.
Wa juna 'yan mata, sun kina sanya kuka da hawayen zuci.
Amince wa juna ɗan gata, sun kana sanya kuka da hawayen zuci.
Amir, ka shigo? Tun ɗazu nake jiran ka har na gaji da jira, ka san kuma ina so za mu fita ne.
Ai ba problem, ba problem. Sai mu je to, amma Salma, wallahi wani ɗan problem ne ya same ni ɗan kaɗan wallahi. Yau na tashi ban da lafiya, shi yasa na zo ma kawai miki bayani. Wallahi.
Me yake damun ka?
Wallahi zazzaɓi ne dai haka.
To mu je asibiti mu duba ka ko?
Ah, no need, no need, no need. An duba ni, na je asibiti daga nan ba mu ƙaraso ba.
Ɗan jira ni ko? Shikenan ba.
Hajiya, haba, ba Hajiya, me yasa kike?
Ka karɓa mana.
Hajiya, na gode fa.
Shikenan, ba wani abu. Allah ya sauke. Sai ka je kwanta ka huta ko?
Amma Hajiya, ko ɗan kaɗan dai ai kya rage ko? Dan Allah, dan Allah Hajiya, ki ɗan raba.
Me yasa kake irin haka haba? Amir, ka san yadda kake a zuciyata kuwa? Me wannan? Ka ji komai yanzu, kawai ka je ka kwanta ka huta.
Wallahi na rasa me zan ce miki.
Ai tsakanina da kai ba godiya.
To na gode, ni bara in koma.
To shi kenan.
Haba Amir, ina ka shiga tun ɗazu nake jiran ka.
Kin san yanayin titunan garin nan, wallahi duk a cunkushe, go-slow da sauran su suka hana ni zuwa da wuri.
To dama ni dai ba wani abu ba ne kai Amir, akan maganar dai auren mu ce nake so, har yanzu ban ji ka ce wani abu ba.
Haba baby, me na damun kanki? Ki sa kanki, ki sa hankalinki a inuwa. Kin san shi magana ta aure yana buƙatar nutsuwa, kuma abu ne daga Ubangiji. Duk lokacin da ya zo za ki gan shi kamar wuta.
Kawai dai dama dai na zo ganin ki da yanzu ma zan ɗan tashi in je.
Me yasa?
Eh to, ina da wani muhimmin abu da zan yi ne da wasu muhimman mutane. Kin gane? To ba na so su zo su ta jira na ba su gani ba. Maybe kina koma gida ki na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Maimuna. Lafiya? Hajiya Maimuna. Lafiya, me yake faruwa haka?
Cin mutuncin da Alhaji yake min a gidan nan ya ishe ni.
Maimuna manyan gari. To bari in gaya miki, kin gani ɗin nan da kike gani na? Irin wannan yanayin da kika shiga sai da na shige shi, bari in gaya miki gaskiya. Saboda haka shi yasa na yanke shawara. Na bi hanya mai sauƙi mai kuma ɓadda sawu. Yanzu kin ga shawarar da nake so in baki, ke ma ki bi wannan hanya. Saboda wannan hanya ita kaɗai za ki bi. Ki fitar da wannan ƙangin da ke ciki. Amma fa in kin yarda.
To amma na ga.
Amma me kuma? Ni dai abin da na gaya miki kenan, in kin yarda ki bi wannan hanya. Ita ce kaɗai za ki bi ki ji sauƙin abin da ke ciki. Ki yi haƙuri mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yawwa.
Sana'a.
Yawwa sai da maza je ki kawo min abinci na. Wacce mushiri ce ban san abin da su zauna tana yi. Yanzu maza ki kawo min abinci na. Yawwa sani. Ku zo, ku zo maza maza mu ci abinci nan. Ku zo maza maza mu ci, ina da waɗannan wasu abubuwa da zan yi.
Hajiya sannan Hajiya mun yi rashi, babban rashi. Sannu kaji. Allah gafarta Alhaji.
Amin.
Allah ji kanshi.
Amin.
Na yi rashin masoyi. Inna lillahi wa inna ilaihi. To, Hajiya, ba abin da za mu sai dai mu masa addu'a. Shi dai tasa ta ƙare. Mu da muka yi saura, Allah gafarta mana.
Amin.
Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Kai kuma abin da zan gaya ma, ka tsaya ka nutsu, yanzu ka zama babba. Ka riƙe ƴar uwarka ku zauna lafiya. Wannan mahaifiyarka ce. Ka bi ta sau da ƙafa, duk da dai ba ita ta haife ka ba. Ka zauna da ita lafiya. Ina yi bari na bari. Allah gafarta Alhaji. Allah gafarta masa. Kai, inna lillahi. Allah gafarta Alhaji. Allah ji kanshi. Kai. Allah gafarta mishi. Hajiya, zan koma.
Allah ba da lada.
Allah gafarta mishi. Allah ƙara muku haƙuri. Allah ƙara muku haƙuri.
Salamu alaikum masu gida.
Amin wa alaikum salam.
Maimuna manyan gari.
Salma, tsakanina da ke sai dai in ce miki Allah ya isa ban yafe ba. Kin mini ingiza mai kan turuwa. Na yi da na sanin abin da na yi. Amma a yanzu abin da nake so da ke, ki fitar min daga cikin gidana ko kuma in tona miki asiri wallahi.
Allah kin ban dariya. Lalle Maimuna. Amma ke ban san ma biki san inda yake miki ciwo ba. Wallahi sai yau. Ke yanzu har kina da bakin da zaki buɗe kice zaki tona min asiri ni?
Kwarai.
Biki isa ba to.
Ke ɗin nan, ke baki isa ki zo cikin gidana ki ce za ki ci min mutunci ba. Wallahi tallahi ni da ke mu zuba shege shi zai fasa.
Bari in gaya miki. Sai dai ni in tona miki asiri. Kin ji na gaya miki.
Ko ki fita ko in lakaɗa miki duka. Ko ki fita kan ƙirga uku ko kuma in da ki da ki fansa.
Bari in gaya miki.
Eh.
Ni kike gaya ana magana.
An gaya.
Mu zuba ni da ke za mu
A zuba wa ake tsoron wani. A zuba mana sai me? Eh, sai me a zuba mana. Ke
Sakanni ma.
Ke billahi lazi ba ki. Ke ba san wasa ba. Ai biki san wani abu ba. To billahi lazi gwada ki na yi. Ai wasa nake miki haba Salma. Ai tsakanina da ke mutuka raba.
Takalmin kaza.
Kai, ki da zafi ashe?
Yanzu kika da hanya.
To. To yaya? Yanzu dai an share fage. Ni abin yi kuma.
Maimuna kenan. Kin san abin da nake so da ke yanzu? Harka nake so da ke. Kin gane? Irin ta 'ya'yan hutu.
Gaskiya na gode Allah da na samu kawa irin ki. Salma, Allah ya mu tare Salma.
Ke ce dai gida. Haba, an na ji daɗi amma na ga tashi wani ɓata mu da yake wai.
Ka ji irin mummunan mafarkin da na yi Nasir. Mafarkin nan ya tayar min da hankali yadda ba ka zato. Amma na roƙi Allah, Allah Ubangiji isa mafarkin nan ya zama alheri a gare mu baki ɗaya. Nasir, ina so ma tambaya. Yanzu a ce matar uba ta zo ta samu ɗan miji a gida. Ɗan mijin nan zai iya ɗaukar matar uban nan a matsayin kamar wacce ta tsuguna ta haife shi ko yaya?
Amin.
To Nasiru, me yasa baka ɗauka ta kamar mahaifiyarka? Me yasa baka mutunta ni? Baka min ladabi da biyayya? Mene maka? Ka mai da ni kamar matar suke a cikin gidan nan. Mene maka? A gaban mahaifinka ka wulakanta ni, kai mun faɗa kamar za ka dake ni.
Umma ki haƙuri. Na san na ci zarafin ki, na ci miki mutunci a gaban mahaifina. Amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ba zan sake ba, ki yafe min.
Shikenan, na yafe maka duniya da lahira. Allah ma an mishi laifi aka roƙe shi gafara yana yafewa, bare mutum ɗan adam. Yanzu abin da nake roƙon ka shi ne, ina so ka je ka sami 'yar uwarka, ku daidaita, ku sulhunta.
Mun riga mun gama shirya da ita. Sai dai ke ma kin gani da idon ki.
Na gani kuma ta gaya min da bakinta, to amma ban tabbatar ba saboda ban ji daga bakinka ba, shi yasa dama na tambaye ka yanzu. To na ji daɗi. Allah ya ma albarka. Yanzu abin da nake so da kai to, tunda ka ce za ka dinga ɗaukar magana ta, ina so dan Allah dan Annabi Nasir ka koma makaranta. Ka koma makarantar boko, ka koma makarantar islamiyya. Shi wannan zamanin a yanzu sai da ilimi na boko da na addini. Namiji ne fa kai, za ka riƙe iyali.
Za ka riƙe 'ya'ya, za ka riƙe mata wata rana.
Insha Allah zan riƙe.
Nasir, ya kamata a ce ko wani ka gani yana nema na da irin wannan maganganu, ya kamata a ce ka dage da ƙarfinka kiyaye mutuncin gidan nan da wani hakki na gidan nan duk sun rataye a kanka. Ba don komai ba sai don kai ne babba a cikin gidan nan. Kai sanin kanka ne Nasir, ka san abin da kake nema ne bai dace ba, bai kamata a ce ɓaraka tana tasowa gare ka ba. Alal misali, kai ka fara ɓata ni daga gida. Yanzu don ka ga wani, ka gani da wani a waje, za ka ji haushi. Amma wannan magana da ne maka, idan ta ɓata maka rai, Allah ya baka haƙuri.
Na gode da irin nasihohin da kika yi. Kuma haka ake son ɗan uwa. Hakika maganganun da kika yi sun ratsa kuma bi iznillahi zan yi amfani da su matuƙar ina raye. Kuma insha Allah duk abin da kike tunani ko wanda ya shige miki duhu, ki min magana, matuƙar ina da ƙarfi a kai zan miki magana sa. Na gode.
Ni ma na gode.
To ki san kun san abin da ke faruwa? To ita matar saboda haka tana zuwa sai kuwa ta samu wannan bawan Allah a zaune. Sai ku ta ce da shi, bawan Allah tambaya nake yi. Ya ce, bawan Allah sannu da zuwa, tambaya ke ce, ai tambaya nake yi. Ai ina neman Jakara ne. Ya ce, Jakara, bawan Allah, Jakara? Ai sai bayan kwana biyu.
Subhanallah.
Sai an kwana biyu. Sai an kwana biyu. Ta ce, ai sai an kwana biyu bawan Allah. Ya ce, la ilaha, ta ce la ilaha illallah, na shiga uku. To ko na zo Kano ba ne? Ce Kano. Oh, bawan Allah, ai sai bayan kwana biyu. Ta ce sai bayan kwana biyu, sai bayan kwana biyu. Ah, bawan Allah, Kano sai bayan kwana biyu.
To ita bata san mahaukaci ba.
Ita bata san mahaukaci ba ne. Saboda na gaya muku yana saka babban riga da ya ciki da wando ya yi shi yau kasa ba na duka ba ne.
Shi kenan haka yake.
Fes da shi.
Har da hula.
Har da hula. Za ku yi ta hira da shi, amma fa idan abin ya motsa to duk abin da ka faɗa fa to sai bayan kwana biyu.
Shi kuma haka yake.
Shi kuma haka yake. Sai ku ta ɗora hannu aka wayyo Allah na shiga uku nan, sai jama'a suna wuce sai suka ce a kai ku dakata. Wannan mata mai ta zauna ma ku sai ka ce bayan Allah me haɗa ki da wannan makwacin lafiya dai? Ta ce wallahi tallahi Kano nake nema, Jakara nake nema, amma wai wannan bawan Allah ya ce mu sai bayan kwana biyu. Aka ce a ai mahaukaci. Ta ce a mahaukaci ne, ta ce a mahaukaci ne. Sai ku ce ta ce da shi da kai ashe mahaukaci ne. Ta ce mahaukaci bai Allah ai sai bayan kwana biyu. Ta sai bayan kwana biyu Yo, ai an ce mata mahaukaci ne, ai fushi ta yi.
Allah tambaye shi.
Sai ko ta ce mahaukaci ne, kai ko Allah ya tsine ma albarka, ya ce albarka. Ai sai bayan kwana biyu. Salma, wato abin da nake gaya miki, ita rayuwar da yake gani tana da abubuwan ban mamaki da ban tsoro a cikinta. Abin da nake so da ke, yaran nan ke ce ya kamata ki dinga kula da su. Gaba shine fa abin tsoro. Kin ga idan magana ce ta shawara ta kama, ki ba su shawara. Idan wata nasiha ce ta kama, ki musu nasiha. Ki in ma faɗa ne ya kama, ki musu faɗa. Wannan shine abin da zai taimake ki, ya taimake mu gaba ɗaya. Gaba ɗin nan Salma ita shine abin tsoro. Allah ne kaɗai ya san irin tsawon kwanan da zai yi mana. In Allah ya mana tsawon zama, wata rana yaran nan su ne fa za su riƙe mu, su riƙe kansu kuma su riƙe wasu nasu ma. Saboda haka akwai buƙatar gaskiya ki dinga kula, ki dinga musu shawara, ki dinga musu faɗa, ki dinga musu nasiha duk in ta kama. Tarbiyya fa a gurin ku take mata. Ki kula da wannan.
Biki ce mun komai ba.
To me zan ce maka, mai gida?
Salma, ke kullum dan aka yi magana sai ki yaƙi haƙura kuma ki ce wai me zaki ci?
To ya kake so? Kana magana ina magana? Ai bai dace ba ko?
To shikenan, to naji. Ni dai na gaya miki, ko shawara ko faɗa ko nasiha, duk abin da ita so ki sa su a gaba ki musu, saboda gaban nan shine abin tsoro. Tashi ki kama ruwa isha. Ni ba sani ba ko so take in tashi da kaina jin ɗebo ruwan sha, ba sani ba.
Salamu alaikum. Salam.
Me ya kawo ki gidan nan? Me kika zo yi nan gidan? Kar ki ƙara zuwa min gida, na gaya miki tsakanina da ke Hadiza. Allah ya isa ban yafe miki ba saboda kin cuci rayuwata. Kin sa na gurɓata rayuwata a unguwa, duk zagi na ake yi.
Ciwon ki ne tashi? Ai da mai unguwar sun ce mun kina tattar ciwon taɓin hankali. To shi ne ya tashi zaki kare kaina? Sannan me aka miki ma kike cewa ki Allah ya isa tukun?
Allah ya isa dole in miki muguwar ƙawa ma irin ki. Kin zo kin bani muguwar shawara? Eh? Kin sa na yi abu duk ya zo ya dame ni? Haba Hadiza, ke yanzu kina da bakin da zaki bi magana?
Tsaya tsaya tsaya, ki kika gurɓata rayuwarki, kin ga kima kin ce na saki ba ni na saki, ki gurɓata rayuwarki da kanki. Da na zo na ce ki zo mu fita yau, ba ce na zo mu fita ba. Ai shawara na ba kika yadda kika ɗauka ko? Sai yarki ta samu labarin kin kashe mijinki ma, sannan yan unguwa za su miki duka, ki je lahira ki tarar da Allah, sannan yarki kuma ta tarar tunda kin kashe mijinki. Kuma muna nan tare da ke sai na tauna miki asiri.
Ai ke har kina da bakin da zaki ce na kashe mijina? Waye ya kawo maganin da na kashe mijina? Ce nake ke kika kawo maganin har gidan nan.
Waye ya ce ki ansa?
Ni za ki gaya haka? Me kika zo yi? To fita ki bani guri.
Ina fita ba miji ne.
Ki fita Ki ne.
Wallahi ga miki suna na Ubangiji.
Ki fita ki bar min gida.
Haka ne sai da. Wannan kin ne sarrafa zuciya bege shine ka nuna bakin cikin ka lokacin da masoyinka ya nisance ka. Haka kuma ka nuna farin cikin ka lokacin da masoyinka ya kusance ka. So kin ga yanzu mun raba bi kenan sai ki
Gaskiya. Kai ana komi ya juye da makiɗi, kai kana ganga ta jiki. Abin da na tambaye ka daban, abin da kake bani amsa a kai daban. Ni duk wannan tambayar ba ita ne maka ba, ka gane? Tambayar ka nake, menene dalilin rashin zuwan ka na kwana 2?
Ina tambaya ta dalilin rashin zuwa na kwana 2. A gaban ki fa Nasir ya mun wani cewa karin ƙara zuwa gidan nan, ko ba haka ba? To kin gani ba na zo ba kuma ya zo mun dan karan duka, ina son lafiya ta kuma, ko ba haka ba? Shi yasa kawai ni wallahi ban na dan daga kafa.
Amma ka ban mamaki. A ce yadda kake ɗin nan har za ka yi shakkan wani akan abin da kake so, wani zai taka maka birki. Haba Abbas.
To ai ba nan take ba, banda abinki.
Ai baka sani ba. Ba na ce maka ba shi da kowa a gidan nan ba. Yanzu gaba ɗaya ya dawo yana shiri da kowa, ya shirya da kowa.
Allah.
Ka yanzu ma magana da ake kullum sai ya tambaye ni ina Abbas, ina Abbas.
Allah, Nasir ne zai tambaya na. To amma dole in yi mamaki, amma ba wani abu.
Ai ba mamaki a wannan.
So ba wani abu. Tashi mu je. Mu je. Muka haɗu da shi kin ga sai mu tsaya mu gaisa sosai ba wani. Ina kwana? Ina gajiya?
Lafiya.
Zan fita.
Makarantar za ka?
Eh.
To in ka fita kamar ƙarfe nawa za ka dawo?
Ƙarfe 12 insha Allah.
Idan ka gama daga makarantar, ina so ka biya gidan su Aisha. Saboda ne yau babar ta waya na ce za ka so. Insha Allah.
To.
Ka je? Sai ku dai.
Hajiya kuma ni na je ni ban mata ba kuma.
Yaro yaro ne, bai san wuta ba sai ya taka. Haba Nasiru. Ayan baka san wani abu ba. Ita Aisha ita ta ganka har ta ji kayi mata tana son ka. Ba matsala.
Shikenan.
Allah da za a yi dace.
Shikenan, na gode.
To a dawo lafiya. Allah ya sa, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
To wanda abin alhaji. Yaro kamar wannan a ce ba za a yi mishi aure yanzu ba? To sai yaushe? Sai ya fara yin barna?
Amir, ya na ji kwana biyu shiru ne?
Mun yi da ke ne a rubuce cewa zan dinga zuwa gurinki kullum?
To ba wannan bace ta kawo ni. A taƙaice dai abin da ka shuka ne fara girma.
Ban gane ba.
Eh to cikin da kamun ne fara fitowa.
Ke, zan gaya miki. Na fi ƙarfin ki zo ki ce za ki ci min mutunci, ki je ki nemi wanda ya miki ciki ba ni ba. Kuma bara in gaya miki wani abu da baki sani ba. Da ke da uwarki duk na yi soyayya da ku. Kuma yana ganin cewar na rufe shafin ku a yanzu. Da haka ina ganin sai an jima.
Me kika ce mun?
Nasiru, wato mamaki nake. Yanzu ka canza, ka zama kamilin mutum tun da harkar bikin nan ta zauna bikinka. Shi ki nan na ga wallahi duk ka canja, rayuwarka ta yi kyau.
Ni kaina kuma menene kin san me yake ban mamaki? Wallahi tallahi ko a hanya muka haɗu da Alhaji sai ina jin kunya tun da bikin nan ya taso.
Ba wani abu, shi kanshi farin ciki yake Alhaji da yadda halayenka ta canja. Tun da dai aka yi maganar bikin nan, auren nan naka, shi kenan gaba ɗaya ka canja kwata-kwata. Kuma kar ka ji wani abu.
Na'am.
Shi kanshi Alhaji ko wallahi a yanzu dai yadda ka canza za ka iya wakiltarsa wajen biki, suna, ɗaurin aure, duk wani abu da ka sani na hulɗar jama'a za ka iya wakiltarsa.
Allah.
Haba Nasiru, ai ka canja. Mutan gari fa duk mamaki.
San jama'a ma a gari yanzu kin san abin da ake yi? Wallahi wallahi kowa ya gani jira yake yana yabona. Na san mutumin kirki kowa yana gani.
Allah ya ma albarka Nasiru.
Ni ma na gode, Allah ya saka.
Allah ya maka albarka.
Allah ya saka da alheri.
Komai.
Allah ya saka.
Amin.
Ni sai ya dace ya
Amma Umma kin cuce ni. Dama soyayya ke da saurayi na ban sani ba. Gaskiya kin cuci rayuwata.
Suwaiba, ina so ki yi haƙuri. Kin gane? Ki yi haƙuri. Suwaiba, ki yi haƙuri. Ni kaina yanzu ne nake tunanin cewa abin da na yi a baya ban kyauta ba. Ki yi haƙuri. Saboda na san yanzu duk abin da zan gaya miki ma ba ki fahimce ni ba. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Suwaiba, tsaya. Ki yi haƙuri, kin ji? Ni kaina na yi nadama, na gaya miki. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Ina jin ka. Ina jin ka.
To, Alhaji, ba dai wani abu ne ke tafi da ni ba. Illa dai wata matsala ce ta kuɗi. To da dai na so ne aike, sai na ga yanda muke da kai bai kamata a ce na yi aike ba.
Na. Haka ne.
To saboda haka sai na ce bari dai in zo da kaina. Kuma duk garin nan ba wanda zai share wannan hawayen ba kai.
Kai, yanzu kai Alayhi Sunusi, don za ka tambaye ni kuɗi sai ka ta yin waɗansu kwanace-kwanace. Rance fa ka ce in baka. Kuma ya kamata ka fahimta, idan ina da harkar nan ka sani, in ban da ikon nan ka sani. Tare muka taso, tare muka girma, duk mu'amalar duniya tare muka yi.
Gaskiya.
Kuma sannan ka dinga wani gefe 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 gefe. Gaskiya ba ka yi daidai ba. Kuma ina da kuɗi a ƙasa ka sani.
Gaskiya.
Ka gani? Nawa ne?
300,000 ne.
Dubu da ba da kai muka je na karɓo kuɗin gurin nan ba, miliyan 3.
Tabbas. Hakika kam.
Kuma ka sani suna nan a ja office, ban kai su banki ba. Kuma ka sani in na kai banki ma za ka sani da wa muke zuwa banki.
Gaskiya.
To ka bari na fita office ka zo ka karɓa.
Allah saka alheri.
Amin. Alaba shi ma sauran ba wani abu za ka yi da su.
Amir, ya kuma lafiya kai da na zo mu fita kuma na ganka cikin wani yanayi, me ya faru?
Kai, ashe baka da mutunci? Ni za ka yi rashin mutunci? Ashe ɗaukan da ne maka cewa aboki ba abokin arziki ba ne kai? Ni za ka dinga ba shawara ta banza? Ni za ka dinga ciwo duk duniya?
Ni kai ka isa ka gaya min wannan ka ce ni ne ba da mutunci? Ka manta ni abin da kai min?
Kuma bacin ma nan har ka zo har guri na tukunna ka ce za ka buɗe min baki, kai ka isa? Waye kai?
Wato ka manta ni shawarar da na baka taimaka amfani ka ji daɗin ta, sannan ni da nace da kai ka haɗan da soyi ba baka haɗan da soyi ba, baka min kuma ba, sannan
Za ka yi min shiru ko kuwa? Yalla malam, kai min shiru kaji.
Kai? Amir, Allah ka yaƙo. Wato kawai dai na yi maka haka ne saboda kada ya kasance a ce ba ni da ta cewa. Kusan na yi abu ne da ake cewa wai borin kunya, amma gaskiya alal haƙiƙa ne wanda ne tunani sai na ga irin abubuwan da na baka shawara kai gaskiya ba su kamata. Kuma wato wannan abu ya faru ne sakamakon duk ƙuruciya da muka yi da ni da kai. Na baka shawara a matsayina na abokinka, to kai kuma maimakon kai aiki da hankali sai kai ma ka biye mun ka tafi ka je kai a wannan irin abubuwa. Kuma gaskiya yin hakan gashi duk mun gano cewa ba shi da kyau. So ka gane ba ne maka haka intentionally ba ne, ina zaune da kai tsakanin da Allah. Kawai dai ina ganin a matsayina na abokinka ina baka shawara haka ba na abu ba ne, kawai harka ce ta karuwa.
Amma wani abu dama dai kawai ina so dama ka sani ne, ka san cewa raina ya ɓaci kuma da irin abubuwan da suka dinga faruwa ban taɓa zaton za ka yi ma haka ba, amma ba wani abu.
To ya zan san cewa ta wuce?
Wai so kake sai nema dariya?
Yawa. Ko kai ma. Amir, ina ganin har yanzu fa akwai sauran wani abu. Da Allah ka gani.
Wallahi ta wuce.
Ka mantar da To haka nake so.
Allah ta wuce wallahi, ba wani abu. To ban mun daki ka tafi dan Allah.
Ba a dai ta wuce.
Wallahi ta wuce. Kawai ji sai ka tafi za ta wuce. Kawai ka tafi.
In tafi.
Eh, kawai.
Shikenan. Za ka neme ni.
Sai mun haɗu.
Insha Allah.
A dawo da Allah, kaka ji wani abu, dawo. Dawo ka ji.
A ko kai ba mutumi na an kai ma kuma ai yawa ne ya dace an sasanta gaba ɗaya.
Ban magana asibiti soyayya. Sannu. Abin da nake so kawai yanzu ku taya ni addu'a. Ku riga yin addu'a Allah ya yafe min abin da na kurakuran da na ɗauko wa kaina, Allah ya yafe min. Soyayya. Nura, ku taya ni addu'a. Saboda abin da ya sa abin da nake so in gaya muku yanzu ni kaina tunani nake da ban yi shi ba. Saboda ni ne sanadiyar mutuwar mahaifinku. Ku zauna, Nura zauna, Soyayya. Abin da nake so da ku. Ki yi haƙuri, ku taya ni addu'a. Saboda ni na san abin da na yi ban kyauta ba, kuma ba wani abu ne ya ja min ba, sanadiyar muguwar ƙawar nan Hadiza ita ce ta jefa ni a cikin wannan hali. Ku yi haƙuri, Allah dai ya yafe mu. Muguwar ƙawa.
Wala bas. Wala bas.
Na? A dama mun riga mun yi sallama ita ne zan wuce ne.
Kun yi sallama kuma ai ka tsaya mu yi ma gaisa.
Ai da ranka tsorata ne wallahi.
Aha.
Na ɗauka haka mu irin ta kwanaki ne yanda na ka fito ne.
Ai ni tsakani da kai ba za ta sake faruwa irin wannan wanda kake nufi.
Kuma ni fata na aya ce ka samu ka aure wannan ya kanwata. Yanda nake ganin yanda kanku ya haɗu, kuma wani buri na a ce kun yi aure. Allah kuma ya ƙara muku san juna.
Sai Allah sarki. To mun gode.
To gare.
Kai da na ce maka, me ya na gudu?
Ya ba zan gudu ba, kina kwanaki rashin mutuncin jama'a, ai dole in gudu. Ke kuwa irin wannan. Amma sai dai na kuma yanzu ya canja, ya ɗan yi mutunci.
Wallahi ka ban dariya. Ai baka sani ba ne, shi ko yaya ko mutum ne mai barkwanci da haƙuri. Amma kuma
Amma kuma yanzu ya canza gaba ɗaya, yana da mutunci. Wallahi.
Ai mutum ne mai haƙuri da barkwanci.
Sahiba ki bar share kuka a zuciya ke nake zamaye. Alkawarin na ƙauna na baki, so nake ki amsan yardar ki. Sahiba ta hukar kiraki, taho maso ke nake.